Wani ƙasurgumin ɗan ta'adda ya mutu a yayin ƙoƙarin tsira da rayuwarsa a wata arangama da suka yi da jami'an 'yan sanda a jihar Katsina. Lamarin da ya faru a ranar 26 ga watan Yuni na shekarar 2023 da misalin ƙarfe 11 na safe, yayin da jami'an 'yan sanda da ke yankin ƙaramar hukumar Dutsin-Ma suka sami labarin cewa 'yan ta'adda ɗauke da muggan makamai sun kai hari tare da harbe-harbe ba ƙaƙƙautawa a ƙauyen Ruwan Ɗorawa da ke ƙaramar hukumar. Mai magana da yawun rundunar ASP Sadiq Abubakar ne ya sanar da haka a cikin wata sanarwar manema labarai da hedikwatar 'yan sandan ta fitar ƙarƙashin ofishinsa, kuma ya tura ta a cikin shafin sada zumunta na WhatsApp na rundunar. Ya ce bayan zuwan jami'an nasu a wajen, an yi ɓarin wuta inda har aka kai ga samun nasarar tursasa 'yan ta'addan guduwa tare da jefar da makaman nasu. ASP ya ce 'yan sandan a yayin da suke bincike a wajen sun samu gawar wani da suke zargin cikin 'yan ta'addan yake, tare da bindiga ƙirar GPMG da harsasai 50 a cikinta.